Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Shirin da kan kawo muku abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum, a inda shirin yakan ilmantar da mu, ya faɗakantar, kana ya nishaɗantar. Muna fata ana lafiya kuma ana nan kusa da akwatin talabijin domin ganin shirin namu a halin yanzu. Sunana Abubakar Umar, kuma ni zan jagoranci wannan shiri a halin yanzu. To, kamar yadda mukan shaida muku cewa wannan shiri yakan zaga arewacin Najeriya domin ya ɗauko muku abubuwa iri daban-daban waɗanda suke gudana a wannan yanki na arewacin Najeriya, musamman akan abin da ya shafi al'adu, sana'o'i na gargajiya da kuma na zamani. A yau shirin namu na Bakan Gizo ya leƙa wata shahararriyar kasuwa wadda aka fi sani da kasuwar Fanteka. Sanin kowa ne cewa wannan kasuwa kasuwa ce wadda take kusan zamu iya cewa ma'aikata ce, domin kuwa babu wani abin da ba a kera shi a wannan kasuwa sai ɗaiɗai. A don haka mun san cewa Bature shi ya yi firij, wato na'ura da ke sanyaya na'ura na ajiyan kayan sanyi da ake kira fridge a turance. Su kuma a Fanteka suka ce, to tunda Bature ya yi wannan, mu kuma bari mu nuna namu hazaƙan. Su kuma sai suka ƙera firijin da ya fi na Bature ƙarfi, a yanda za ka sa ruwa cikin awa 2 ya maka ƙanƙara, ƙanƙarar da zai maka kwanaki ɗai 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 ɗai, sai kwana 4 bai narke ba. To ashe za mu iya cewa mun samu ci gaba a arewacin Najeriya. Kuma ba zan cika ku da surutu ba, za mu bi wakilinmu ya kai mu cikin wannan kasuwa na Fanteka mu ga shin yaya ake kera irin wannan firij mai ban mamaki. A don haka ga wakilin namu.
Sunan malam?
Suna na Hashimu Baban Haidar.
To Malam Hashimu, na ga kana ta yanka kwano ne ko aluminium?
Menene? Ana ce mai kwano, ana cewa aluminium, duk yanda ka kira shi.
To menene kake yi amfani?
A step ɗin fridge ne nake yi da shi.
Wani irin fridge kuma?
Fridge ne namu haka na gargajiya, local one, wanda muke kerawa a nan Fanteka.
To kuma Fanteka ya kai ga kera fridge ma?
Ai da dadewa aka fara wannan aikin, da dadewa, ba tun yau ba.
To shi fridge din amfanin me yake ma yake a gurin dan adam?
Ana shan ruwan sanyi, ana yin kankara a saida, a sa zoɓo rodo, a sa kunun zaki, kunun aya, dan naman ka ka aje, dan tumatir ɗinka ka aje, komai da komai.
Kuma yana aiki irin firiji na Turawa?
Ya ma fi na Bature, ina da garantin ya fi na Bature, saboda namu idan duk girman shi da kake gani, duk girman wannan baki ɗin shi yana yin kankara ne.
Gabaki ɗaya.
Baki ɗaya yake yin kankara.
To banda wanda kuke yin kankara, kuna yin wanda shi kawai sanyi zai yi kawai?
Eh, ana iya a yi rabin shi ya riƙa sanyi, rabi ya riƙa kankara. In kuma sanyin kake so, ana iya a maka wanda sanyi kawai zai, ba zai kankara ba.
To ya kai ka samu wannan idea?
So muna da oguna, su ne suka koya mana, su ne suka je suka koyo, ko kuma Allah ya ba su basira, su kuma suka koya mana.
A ina suka yi su suka koyi okunan naku?
So kai tsaye ni ogana ba zan ce ga inda ya je koyi aiki ba, saboda gaskiya ogana a garin nan shine ya fara yin wannan fridge ɗin nan a garin nan, yana nan Lemu Road, sunan shi Samaila Green White Green.
To shi wannan fridge ka kai kaman kimanin shekaru nawa kana yin sa?
Ni yanzu zan kai shekara 10 da fara yin shi, ni da yin freedom ɗin kaina an fara yin nawa, na kai shekara 10.
To ina zuwa, shi wannan fridge da kake yi, wannan abin ciki kana yin shi, ka sa aluminium kana yi. To shi aluminium nan me gudunmuwan da yake bayarwa ciki?
Shi aluminium na abin da ya sa muke ƙoƙari mu sa shi wannan aluminium da kake ganin shi, taste ɗin bakin in aka sa ruwa a cikin shi bai canza taste, amma aka samu ordinary iron aka sa, zaka ji ko zartsi ko karni, amma shi aluminium normal ba zaka ji ruwan yanda yake bai canza taste ɗin shi ba. Shi yasa ake sa shi, ba zai tsatsa ba, ba rusting, ba wani taste wanda zai bata al'amarin, shi yasa ake sa shi.
To wannan jijiyoyi da na ga kuka sa, wayansu wayoyi ne ko me?
Kamar waɗannan kenan kake so ka ce kenan?
Eh, pipe ne ko?
Copper wire ce, pipe. So amfaninta ta nan gas din yake bi, sai ya riƙa zagayawa, ya riƙa zagayawa, ya riƙa zagayawa, sai ya ba da abin da ake so. Ka gas din yana shiga abu ɗan jikin ka kaɗan. Wannan gas din yana shiga ta wannan ƙananan abubuwan yake shiga, waɗannan 'yan siraran abin da kake ganin su ana kiran su capillary.
Capillary.
Capillary. To ta nan yake shiga, Sai ya zagaya ta nan haka. Idan ya gama circulating, sai ya fito ta nan. Akwai junction wanda za a mai wanda ba haɗa ba, kaga kamar wannan an haɗa shi. To akwai junction wanda ake mai, sai kuma ya return ya fita ta ɗayan pipe ɗin. Akwai wanda muka gama nan, zan iya nuna maka shi, an gama shi da yanda yake baki ɗaya zagaya ya fito.
Ya zama kankara.
Yawa, su wannan ɗin su ne suke yin kankara. Wannan abin ya su ba da sanya in compressor ɗin ya pumping ɗin su, sai su zagayo su ba da kankara ɗin.
To ya na ga wannan kaman ƙarfe ne, shi za tura a ciki gaba ki
Za a tura shi baki ɗaya. Abin da yasa aka sa wannan karfen aka mai walda ya ƙarfi, duk kayan da za a loda, ka san ɗan Najeriya akwai zari, to duk kayan da zai loda ba zai kare ba. Ba zai kare ba saboda ƙarfin karfen wannan. Kaga three quarter ne nan ciki black, wannan kuma angle iron ne one by one, shi ma yana da ƙarfin gasken gaske, ba zai kare ba. Ba zai kare ba.
To shi ma idan kuka yi wannan fridge, da wuta ke haɗawa ko da me?
Da wutan NEPA ko janareto, ya danganta da me kake da shi. Wutar dai yau a kawo, gobe kuma dai insha Allah dai.
Eh, to ya kana ganin bai jan wuta shi fridge ɗin?
Kamar da yadda AC take jan wuta, haka jan wutar shi yake, saboda injin AC ne ake amfani da shi. Kamar yadda AC take ɗiba wuta, haka shi ma yake ɗiba wuta. Duk wuta da ta tada AC za ta shi. In dai ƙarfin wuta ya kai 220, 180, 200, zai tashi.
To kana ganin shi in za a kankara wannan yakan ɗauki kaman awa nawa ko kuma minti nawa kafin ya kankara?
Ya danganta da nauyin kankaran. Akwai pure water, in ka sa pure water awa 2 zai yi kankara. Idan ka ɗan yi kullun kankara yar kaɗan haka, irin wadda yara suke tsotsa ɗin nan, a minti 30, minti 40 zai kankara. Wanda ya daɗe awa 1. So in ka samu kuma kankara kamar los ɗin biredi dogo, so yakan ɗauki awa 6. Akwai wanda kuma in ya cika da yawa kan ɗauki awa 12.
Kuma kankaran yakan daɗe sosai?
Eh, idan kankara, kaga wannan abin da kake ganin shi, idan yanzu misali inda zaka sa ɗaya ɗai guda ɗaya ɗaya haka, so zai daɗe bai yi kankara ba. Amma idan ya kankara tana iya ce kwana 3 bata narke ba. Idan ka sa biyu kuma haka, zai yi saurin yin kankara, amma kankara za ta yi saurin narkewa. Za ta iya te kamar kwana 1 ko kwana 1 da rabi haka kafin ta narke.
Ban gane ba shi.
Shi wannan abin da kake ganin shi, shi ne yake harba gas din. So idan aka sa biyu zai harba da yawa, yana harba da yawa kuma kankara za ta yi sauri ta yi. So amma za ta zama kamar kumfa kumfa, nan da nan za ta iya narkewa. So amma aka sa ɗaiɗai zai riƙa harbawa kaɗan kaɗan ne, kaɗan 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 kaɗan. Ka gane, yana harbawa, wannan bakin yana ja. Idan lokacin da yake kankara, idan ka sa hannunka haka, zaka ji hannunka ya manne. Inda zaka daɗe, jinin jikinka zai tsaya cak kamar. To haka yake riƙe ruwan. So shi yasa yawan yawan da wannan ya shiga da shi zai riƙa ja da sauri, amma jan kaman bai da ƙarfi, nan da nan ake za ta iya ta narke. Amma aka sa ɗaya ɗai zai riƙa ja da ƙarfi, so kankarar za ta daɗe ba ta narke ba.
To ainihin aka bar ni, gwamma a sa mai guda, a sa guda ɗaya.
So guda ɗayan, ka san mutane gaggawa ɗan adam. Kamar yanzu ka tambaye ni cewa yakan kai awa nawa kafin ya kankara. To shi wani shi ba buƙatuwar shi kankarar ta daɗe ba, shi dai yayi ya saida ma mutane, saboda wahalar wuta. Wutar yanzu a kawo, an jima a ɗauke, kuma in janareto ne ya zuba man shi ya ƙare, zai yi calculation, in ya daɗe ba zai ci riba ba. Sai ya zo a mai wanda zai fi sauri.
To kana ganin ya sa uku ko huɗu?
Za a iya sa uku ko huɗu in aka zai fi sauri. So amma kamar waccan maganar da na gaya maka, kwalitin kankara shine ba za ta daɗe ba, ba za ta daɗe ba. In aka ƙara za ta zama kamar kumfa, in aka ƙara sai ta ƙara zama haka din, in aka ƙara ta ƙara zama haka din.
To kana ganin wannan idan kuka yi bai shocking?
A baya shocking. In ya shocking ai ba hikima ciki. In ya shocking ba hikima.
To na ga duka aluminium ne da kwano da ƙarfe da wani abubuwa.
Eh, to dama ai duk abubuwan haka ne. Duk kera jirgin sama ma ai daga aluminium sai ƙarfe sai abin nan. Da haka abubuwa suke a duniya. Yan dabaru ne da yan hikimomi, ka ɗauko wancan ka haɗa da wancan, ka ɗauko wancan ka haɗa da wancan.
To sai mu ce a gaida wakilinmu da wannan tsaraba da ya kawo mana daga kasuwar Fanteka, kuma ina fatan masu kallonmu sun amfana da irin abin da suka gani a cikin wannan shiri kuma a halin yanzu.